Nijar da Mali da Burkina Faso sun ga wannan ECOWAS ɗin ba ta musu amfani, sun zabi abin da yake musu amfani. Don haka duk wani lallaɓin nan da ECOWAS, rigon ƙasashen ECOWAS suke musu, ba lallaɓin alheri ba ne. Eh, dalili ko ya mana.
Kila ba ka To.
Dalili ko, ai suna gudun abin da ya faru, irin mulkin da yake can, kar ya shafe su. Yanzu misali, in aka samu akasi da Mali da Niger da Burkina Faso wa'annan da Guinea Bissau, mu je can kuma a island, Madagascar Island, wanda su ma suna da shi yanzu, aka ga cewa shugabannin a mulkin sojan suna ayyuka haikan, suna wadata kasa, suna kare mutuncin kasanta, suna abubuwa na ci gaba. Wallahi malam, in sauran ƙasashen ba su amsa duka ba, to za a samu illa. Nasararsu zai zama to illa ga wasu ƙasashe wanda practicing demokradiyya. To amma abin magana ita ce, yau gashi suna meeting taron ECOWAS a nan Abuja, kuma sun fito da cewa suna Allah wadai da irin waɗannan tsarin mulkin soja, sannan kuma suna lallabin wasu ƙasashe akan kar a goyi bayan mulkin soja. To ita shugabanci, abin tambaya a nan, ita shugabanci, menene amfanin shugabanci? Sannan kuma me yake kawo soja ya karɓi mulki? An mun samu daga baya a nan Najeriya ya kai sau nawa? Kusan sau huɗu. Duka me suke faɗa in aka karɓi mulki? Rashawa, cin hanci, rashin adalci, son kai, babakere da dukiyar kasa da su sauransu. Wa'ina suna hujjoji. Cin talakan kasa yana samun walwala? Cin rayuwar talakan kasa da dukiyansa sun samu ingantaccen kariya daga gwamnati ko kuma babu? Wa'annan fa su ne hujjoji daga cikin wasu hujjoji da yake sa sojoji su samu a yi juyin mulki. To abin albishiri da kuma abin faɗa musu a nan shine, kawai kowanne soja, kowanne shugaban kasa da kasa wanda take practicing mulkin farar hula ta dimokuraɗiyya, ya tsaya ya kare mutuncin kansa, ya kare mutuncin kasansa, ya kare mutuncin talakawansa, ya tsaya ya yi abin da ya dace. To yin haka to shine zai sa ba za a samu irin wa'idan mishkila ko kuma illan juyin mulki ba.
A farar hulan ma akwai wanda suke karɓar rashawan sosai, a sojoji ma akwai.
To ai bata mutu da balgace. Wato da farar hulan da sojojin duk, to me yasa ake juyin mulkin?
To abin da ke so ka gane, ai bambancin na farar hula da na sojoji kaɗan ne. Idan maganar soja ka zo, 36 ne kawai na gwamnoni, ko ba ka ba? Idan ka zo maganar soja, president ne kadai. Idan ka zo maganar demokradiyya, kana da sanata, kana da rep, kana da House Assembly, har ka je kasa wannan nan. Duk idan rashawa za ci ai gaba da za a haɗi na demokradiyya ne yayi yawa.
Har kwakwalwan za a cinye.
Za a cinye, yayi yawa ne sosai. Idan na sojojin ne kaɗan ne.
Au, to.
Ka gane magana? Yanzu idan ka tara gwamnoni.
Amma fa shi farar hula idan ya wawuro, fararen hula da talakawa, iyalan kwamarat, da su ne ake watsa musu, sun zama kamar kaji.
A to ai abin da nake so ka gane, duk mutum zai ɗauki kwalin abu ya baka guda ɗaya ciki, ya bai baka kuma ba. A
Wasu yana ganin cewa kamar shi farar hula yana kusa da jama'a, an fi amfana da shi al'umma.
Ai, farar hula
Sun fa gani ya ce ana biki a gidanku a gani a ƙasa, kuma farar hula ne yake mulki za a gani a ƙasa. Soja daga shi sai
Ni ba ka gane farar hula fa na Najeriya ko kuma na yanzu ko kuma na Afirka gaba ɗaya. A ranar da ka sa su mulki, su a ranar da ba suke shirya abin da za su ci zaɓen gaba.
Au, ba za su bari lokacin ya zo ba.
Ba lokacin ba ne zai zo. Su a yanzu ne suke tara abin da za a yi zaɓen gaba da shi. Ai abin da nake so ka gane, yanzu a dala a Najeriya ai ya sada.
Haka ne.
Me ake yi da dala a Najeriya?
Sai ka
Ai ba kasuwanci ake da shi ba, ka tambaye kanka. Ai duka siya ake a aje. Don me yasa ana nufa 2027 ya dawo? Yanzu fa kai ba ka san cewa kai dan jarida ne. Ai ka taba jin labari sosai, delegate ma a Najeriya da dala ake siyan su, ba da naira ba. Saboda idan naira ne za ka ga yayi yawa. Ana baka dala 10,000, miliyan 15.
Dokta ya shaida kenan.
Zai ya shaida sau da yawa.
Ka bayar ne ko an baka?
A'a, ni ai abin da za sai dai karɓa. Ai ni ba sa ta wata.
To ai laifi ne ga wanda ya karɓi cin hanci da wanda ya bayar, duk suna da
To ai shi abin da ke faruwa, ai shi maganar delegate wannan ai maganar cikin party ne, ba maganar Najeriya ba ne.
Amma dai ne cin hanci ne.
A ai ba cin hanci ba ne.
Saboda ai ana baka ne domin ka zaɓi wani.
A cikin su ba?
Eh.
Amma idan ka zo maganar general election shine za ka zaɓi mutum da zai raya kasa. Amma a cikin fatin ku kam ai na party party ne ake yi.
Dakta dai ina jin ya halatta dai karɓar
A'a, ban fa halarta ba. Ai illan nake gaya maka. Abin da yake ka maka illan ne nake gaya maka.
Oh, to.
Ka gane maganan? Kowane wanda yake neman mulki a Najeriya yana tunanin cewa idan zaɓen shi ya zo, idan ba kuɗin ne ya tara ba, ba za a zaɓe shi ba. To su ake tara kuɗin. Mu da muke talauki na kasa, mu ake tara kuɗin. Kuma abin da ke son gaya maka, mu ne idan ba ya mana daidai ba muna complain. Mu ne kuma idan ba za ba ka kuɗin ba, ba za mu zaɓe su ba.
Wato dole sai amfani da kuɗin.
Dole sai amfani
To mu daina kuka kuwa in suka hawo suka ƙin mana abin
Abin da nake so ka gane, wani za ka gansu a layi ana ba su Indomie. Saboda Allah, ai kana gani a ci.
Indomie wannan.
Indomie wannan kadai. Zaɓen shekara 4. Ko ƙwaya ɗaya ɗaya za ka haje zuwa shekara 4. Baya kai guda 48 a cikin leda.
Eh, ƙwarai kuwa.
Misali. Saboda haka a Najeriya zan gaya maka matsalar da muke da shi, duk mutum da ya zo ya sa takara muna tambaya na farko me yake da shi.
Me zai bamu?
Me zai bamu?
Me za mu samu?
To su kuma sun gane cewa tun da 'yan kasan abu ne suke buƙata a wajen mu, to bari mu tara wannan abun ko ta wani hali.
Domin ba su
Domin mu ba su zaɓe mu.
Ɗaya ya dogara ne da uranium ɗin Niger. Niger ta kore su, ta hana shi sa yau France zaka ga ana ɗauke wuta.
Kuma ƙarfin tattalin arzikin Nijar ya sake ɗagawa fiye da da.
Yes, kuma su France sun kare, America tana karewa. To saboda haka ba inda za su samu ma'adanai na banza sai a ƙasashen Afirka. Ƙasashen Afirka sun fara buɗe ido suna korarsu. Najeriya ta karɓe su a ƙarƙashin mulkin Tinubu. Ta karɓe su. Shi isa Tinubu yana zuwa ya shiga yaƙin Faransa da Nijar. Na farko ya yanke musu lantarki. Na biyu ya ce ma zai shige su da yaƙi. Ina ruwanka? Wai saboda sun yi juyin mulki. Ita kanta ECOWAS sojoji ne suka kirkiro ta. Lokacin su Gawan su suka kirkiro ECOWAS. To yanzu sun Nijar ɗin sun ce ba sun ma fita daga ECOWAS. Sai kuma me? Kuma da karka manta daga Timbuktu na ƙasar Mali har zuwa Katsina ƙasa ɗaya ce fa, Songhai. Sannan kuma Usman Dan Fodiyo, Ottoman, Daular Usmaniya ta tafi fa tun daga kudancin Sudan, Niger, ta to har su Kano, ƙasa ɗaya ce fa. Turawa ne suka zauna a Berlin suka ce ok, Ingila ta ce daga, misali zan baka, sai su ce daga Wuse zuwa Maitama, Ingila sai ta ce wannan nawa ne. Daga Yanyan zuwa Maraba sai France ta ce wannan nawa ne. Da haka fa aka raba mu, muka wayi gari kawai
Wani ɓangare na France, wani ɓangare na
amma ƙasa ɗaya ce, addinin mu ɗaya, al'adun mu ɗaya, yaren mu ɗaya. To kai kuma shekara ɗaruruwa ba haka muke, mun fi shekara 1000 tare, sai kawai France ta zo ta raba mu. Ko da France da England suka raba mu, mu ba mu daina mu'amala ba sai da Tinubu ya zo.
To da kina nufin kamar wannan matsalolin da nashiyar Afirka ke da shi kusan wayannan
Ruwa ba haka muke, mun fi shekara 1000 tare, sai kawai France ta zo ta raba mu. Ko da France da England suka raba mu, mu ba mu daina mu'amala ba sai da Tinubu ya zo.
To da kina nufin kamar wannan matsalolin da nashiyar Afirka ke da shi kusan wayannan manyan ƙasashen su suka kitsa abin kenan ko kuma?
Su ne, amma kuma ai da ɗan gari akan ci gari. Saboda haka maganar haƙar gold, maganar haƙar uranium, maganar haƙar lithium, lithium da shi ake batir. Ba wani abu yanzu motoci ma na batir ake. Ba wayar da ba da batir kake yin ta ba, da lithium ce. Yanzu ma lantarki da lithium ne. To saboda haka mu kuma muna da shi bila adadin. To abin da ya kamata kullum muke tambaya shine, yau muna da ministry na mai, na petroleum.
Najeriya za ta ce mun fidda ganga kaza a rana kaza, mun sai da ganga kaza dala kaza, Najeriya ta samu kuɗin shiga dala miliyan kaza ko dala biliyan kaza. Ka taɓa jin an ce duk da muna da ma'aikata ta ma'adanai, ka taɓa jin an ce ga iya abin da muka samu na gold, ga kuɗin shiga da aka samu da Najeriya ta sai da gold ɗinta, ko Najeriya ta sai da uranium ɗinta, ko ta sai da lithium ɗinta, ko ta sai da cobalt ɗinta? Me yasa ba a taɓa yi ba? Saboda me? Saboda da 'yan siyasan da Turawan hauran tare suke ka samu raba da waɗannan ma'adanan. Su kuma waɗannan 'yan ta'addan su ne suke musu gadin abinsu, su ne kuma suke karkatar da hankalin al'ummar ƙasa daga wannan satar da ake. Saboda haka akwai kuma maganar sai da makamai. Idan ba a yi ta'addancin ba, idan ba a yi kashe-kashen ba, abu guda biyu ba zai faru ba. Na farko, Turawa ba za su sai da makamansu ba. Daman yawanci waɗannan ma'adanan ma, banda cewar shine arzikinsu, da waɗannan ma'adanan ake bindigogi, da waɗannan ma'adanan ake harshashi, da waɗannan ma'adanan ake makamin nukiliya. To saboda haka su za su kwasa, su je su sarrafa, su kawo maka ka siya. Ba za ka siya ba in ba a yaƙi. Saboda haka dole a ci gaba da yaƙi. Kai kuma a cikin yaƙin, kai ma kanka gwamnatin tana samun kuɗi na fitar hankali. Misali, budget na defense, triliyoyi ake fitarwa a Najeriya, amma aljihun wasu yake shiga. Shi isa za ka ga cewar 'yan sandanmu ba su da training, 'yan sandanmu ba su da bindigogi, bindigogin 'yan ta'addan sun fi namu. Wai 'yan sojanmu, wai a ce 'yan waɗanda ba su da ilimin komai, 'yan ta'adda suna karkashe mana mutane har da generals. Saboda me? Saboda akwai cin amana ƙasa a tsakaninsu, saboda kuɗin da ake samu a wajen wasu sojojin sun maida abin hanyar samun kuɗi. Amma mafi yawa su ne 'yan siyasanmu a tsakanin fadar shugaban ƙasar, sanatocinmu, ministocinmu, defense budget.
To yanzu Hajja, sakamakon wannan sauyin da aka samu, kamar da ke kan kira ga cewa kin yaba akan naɗa shi Christopher Musa a matsayin ministan tsaro na Najeriya. Kina